A matsayinka na matashi ɗan shekara 22 zuwa shekara 25, ya kamata ka san wannan abubuwa guda biyar da za mu yi magana yau a kansu. Abubuwa ne wanda suke da muhimmanci wanda za su taimaka maka ka gina rayuwarka. Abu na farko wanda ya kamata ka sani shine wato kuɗi suna da matuƙar muhimmanci sosai da sosai a rayuwarka. Wato dole ne a matsayinka na matashi ka ga hanyar da za ka bi legally, wanda yake hanya ce mai kyau, ka ga cewa wato ka inganta rayuwarka ta hanyar ka samu abin yi. Wannan abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. Duk yanda wato za a yi maka maganar cewa wato kuɗi ko kuma wato sana'a ba shi da muhimmanci, duk wannan labari ne. Dole ne a matsayinka na matashi ka san yanda za ka yi ka tashi ka nemi kuɗi domin ka inganta rayuwarka. Ka tashi ka nemi kuɗi ta hanyar da ta dace tun lokacin da kake da ƙuruciyarka, ba sai lokaci ya wuce maka ba ka zo kana da na sani. Komai da za ka yi a rayuwarka yana buƙatar kuɗi. Idan aure za ka yi, yana buƙatar kuɗi. Idan gida kake so ka zauna, ko na haya ko kuma kake so ka gina, abu ne wanda yake da buƙatar kuɗi dole. Ko me kake so ka yi a rayuwanka, dole ne sai kana da kuɗi tukunna za ka yi wannan abubuwa. Saboda haka ka san cewa wato finance yana da matuƙar muhimmanci a rayuwanka. Sai abu na biyu shine wato diet. Wato shi wannan abin da nake nufi da diet shine wato abin da kake zubawa a jikinka. Abin da kake zubawa a jikinka ya kama daga abincin da kake ci da kuma irin abubuwan da kake sakawa a ƙwaƙwalwarka da kuma irin mutanen da kake zama da su. Wannan wato abubuwa ne wanda suke da matuƙar muhimmanci, wanda shine wato daga ƙarshe zai ba da wato damar cewa waɗannan abubuwa da kake yi za su sa ka samu nasara a rayuwanka ko kuma ba za su baka nasara a rayuwanka ba. Ka san irin abin da za ka rinƙa sakawa a ƙwaƙwalwarka, wato ka san irin abin da za ka rinƙa karantawa a ƙwaƙwalwarka. Ka san irin abinci wanda za ka rinƙa ci, saboda abinci da za ka rinƙa ci zai taimaka maka wurin ka samu energy ɗin da za ka wato da za ka bibiyi duk wani abin da kake so ka samu a rayuwanka. Duk yanda kake so wato ka kai wani abu, idan baka da lafiya ba yadda za a yi ka iya wannan abu. Kuma abincin da muke ci, directly ko indirectly, yana da wato alaƙa da lafiyar da za mu samu a jikinmu. Saboda haka yana da kyau mutum ya rinƙa kula da irin abincin da zai rinƙa ci da kuma irin abubuwan da zai rinƙa karantawa da kuma irin abubuwan da zai rinƙa gani da idonsa. Duk waɗannan abubuwa ne wanda wato za su taimaka wurin bunƙasa ka ko kuma wurin su halakar da kai. Saboda haka dole ne mutum ya kula da wannan. Sai abu na uku shine wato ka san irin wato shawara, ka san irin mutanen da za ka rinƙa ansa shawara daga wurinsu. Ka san irin mutanen da za ka rinƙa ansa shawara daga wurinsu. Ba kowane mutum ba ne wanda zai zo ya baka shawara ka ɗauka. Kafin mutum ya baka shawara ka ɗauka, wannan mutumin ka ga cewa irin rayuwar da yake ciki kana so ka yi irin wannan rayuwar, ko kuma kai kana so ya zamanto cewa ka tsinci kanka a cikin irin rayuwar da mutumin nan yake yi. Saboda haka ba kowane mutum ba ne zai baka shawara ka ɗauka. Ka tsaya ka natsu ka ga irin mutanen da ya dace su baka shawara ka ɗauka ka yi aiki da shi. Sai abu na huɗu, ka san cewa wato ba wani mutum wanda zai zo ya taimake ka a rayuwanka. Kada ka ɗauka cewa wato ko akwai wasu mutane wanda za su zo su taimake ka idan baka fara taimakon kanka ba. Dole sai ka fara taimakon kanka, ko da za ka samu wani daga baya ya taimake ka. Ba yanda za a ce ka je ka ballagazantar da rayuwarka kuma kai tsammanin cewa wani zai zo ya taimake ka. Dole ne ya zamanto cewa kai ka fara taimakon kanka ta hanyar inganta rayuwarka. To ta haka ne wato zaka ba wani sha'awa wanda shi ma zai ji daɗi ya zo ya taimake ka. Amma ba zai yiwu a ce kai ne kullum, ko kuma a ce wato kai baka inganta rayuwarka ba, kai tsammanin cewa wani daga baya ko daga wani wuri zai zo ya inganta maka rayuwarka. Ka fara ka san cewa ba wanda zai zo ya taimake ka, kai zaka fara taimakon kanka. Sai abu na biyar shine wato action. Duk wani abun da za ka yi achieving a rayuwarka, akwai buƙatar ka ɗauki action akan wannan abu. Wato akwai buƙatar cewa duk wani abun da kake so ka yi, ba wai daga kwance zai zo ya same ka ba, dole sai ka tashi.
Sai ka tashi ka yi aiki tuƙuru kafin ka sami nasara a rayuwa. Dole sai ka tashi ka yi aiki kafin ka ga sakamakon wannan abin da kake so ɗin ka samu a rayuwanka. Saboda haka dole ne ka san cewa wato dole ne ka tashi ka yi aiki, wanda kuma ka yi roƙi Allah ya taimake ka akan wannan abun. Komai da kake so a rayuwanka dole sai an yi aiki kafin a same shi. Ba wani abu, ba wata nasara wacce za ta zo ta same ka a kwance. Dole sai ka tashi tukunna za ka sami wannan nasarar. Sai abu na shida, ka san cewa wato ilimi na jami'a ba wai shi ba ne zai baka damar samun nasara a rayuwa. Akwai mutane da dama wanda ba su je jami'a ba wanda sun sami nasarori a rayuwarsu. Saka ilimin jami'a ba, kada mutum wai ya ga cewa ko dan bai je jami'a ba shi ba shi da wani hope, ba shi da wani wane ne. Akwai mutane da dama wanda suka yi jami'ar amma wannan karatun bai amfani su da komai ba. Saboda haka kada ka ji cewa don wani ya je ya yi karatu a jami'a kai baka je ba, wato ka ji cewa a ranka ko ya fi ka da komai. Idan ka tashi ka nemi ilimi, akwai ilimi sosai a intanet wanda zaka je ka koya, wanda idan ka dage da wannan zai fi maka akan ka je ka ɓata lokacinka shekara 5, shekara 4 a jami'a kana koyan abin da daga baya ba zai amfane ka ba. Saboda haka ilimin jami'a ba wai shi ba ne zai baka nasara a rayuwa. A'a, ka je ka nemi ilimin da zaka yi applying nashi ta wato ta hanyar da kake neman abincinka. Wato akwai ilimomi wanda mutane suke badawa kyauta a intanet wanda wannan ilimin zai taimake ka ka inganta rayuwarka. Amma kada ka rinka ji ko da baka je jami'a ba ka ji cewa wai waɗanda suka je jami'a kamar sun fi ka wani abu ko kuma suna wani abin da kai ba za ka iya ba. Ko mai suka yi, in dai da gaske kake, kai ma za ka iya yin wannan abun kuma ka sami nasara a rayuwanka.